آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني سوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Allah ya ce ma manzon Allah, ya Rasulullahi, ka gaya musu qul la amliku li nafsi naf'a, ban mallakan ma kaina amfani ba, a jilibu wanda zan jawo ma kaina amfani. Wannan ana nuna cewa duk abin da ka gani daga wurin Allah yake, babu wani mahalukin da ya sayi wani abu wanda ba Allah bai ba. Duk abin da aka yi daga Allah yake, amfani duka daga wurin Allah yake. Sai na Rasulullahi bawan Allah ne. Wala darran, kuma ban bani ijiye ma kaina cuta, ban mallaki amfani kuma ban mallaki cutarwa ba. Mana idan wata musiba za ta same ni ko ta rashin lafiya, in Allah ya kaddare ta ba makawa sai ta same ni. Sai Allah ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Walau kuntu alamul ghaiba, Allah ya ce ga musu ya Rasulullahi, da ka san cewa walau kuntu, da na kasance a alamul ghaiba, na san gaibi, ma gaba anni, abin da ya fake gare ni, ai lasta kasaltu min alkhairi, da na yawaita aikata ayyukan alkhairi, ban yi aikin da ba na alkhairi ba, wa ma masani su, da wani mummunan abu bai shahe ni ba, min faqarin, daga talauci, wa gairihi, da wani wannan a ainihin litiyazi anhu bijtinabil madar, saboda ainihin kiyaya ta gare shi ta hanyar in nisanci abun da zai cutar da ni. In ana, ni ban kasance ba illa nazirun, sai mai gargaɗi, bin nari, da wuta, lil kafirin, ga kafurai, wa bashirun, kuma ni mai bishara ne, bil jannati, da gidan aljanna, amma li qaumin yu'minun. Nan sai aka samu abin da ake cewa al iktifa, in ana illa nazirun lil kafirin wa bashirun li qaumin yu'minun. Sai aka ambaci mu'minai saboda ainihin rahama Allah ta yalwaci ko ta rinjayi azaba Allah. A ƙaulu da ya ce a li nafsi illa ma sha Allah. Na'am, a ƙauluhu li nafsi an gan shi ko? Wannan ma'amuli ne na la amliku, la amliku li nafsi. Ƙaulu ya ce illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya so tamlikahu li, wanda zan mallake shi, to fa ana amliku, sai in mallake shi. Ƙaulu da ya ce walau kuntu a'lamu la gaiba, da na san gaibi, ila har zuwa ƙarshen magana, ila astaghfartu min alkhairi in qulta. In kai mai karatu ko mai sauran karatu kace inna hadha mu ishkilu alama taqaddama lana, wannan zai zama mushkila gare mu, sai zai rikitas akan abin da ya gabata gare mu cewa annahu idduliya ala jami'il mughayyabati ad-dunya wal akhirah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an cinkayar da shi ga dukkan mugayyabati na duniya da lahira. To kuma ga wannan aya Allah cewa walau kuntu a'lamul ghaiba Lastakasartu min alkhairi wa ma masani su. Wal jawabu, abin da ke jawabi irin waɗannan ayoyin, in an ji an ce law kuntu alamul ghaiba, annahu qala zalika tawadu'an. Manzo Allah ya haɗu wannan ne saboda kaskantar da kai ga Allah. Ai Allah ya sanar da shi dama, ai gaibi nawa ne? Na Allah ne, kuma ya sanar da manzon Allah alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. To shikenan, Allah kawai ya zaɓi manzon Allah. Wa anna ilmuhu bil ghaib bil magib kala ilma. To sanin manzon Allah yawancin Allah da sanin abubuwan cikin mugayyabai, kala ilma, kamar ba ilimi ba ne ba, min haisu innahu la qudratu lahu ala taghayyiri ma qaddara Allah. Ya zamo kamar ba ilimi ba ne ba, saboda ni in Allah ya kaddari gaibin, ya sanar da manzon Allah gaibin, to manzon Allah na iya canza gaibin? Ba zai iya canza gaibi ba, ba mai iya canza abu sai Allah. To shine nan shi Imam Ahmadu Sawi abin da ya faɗa kenan. Da haka fa yakunu ma'ana hina idan, ma'anar abin da ake ni nan kenan, law kana li ilmun haqiqiyyun, da ina da ilimi na haƙiƙa, bi an aqdura ala ma uridu wuqu'ahu, in kaddara abun da nake son ya abku, lastakasartu, da na yawaita aikin alheri. Shine ma'anar wannan ayi. Wai ba manzon Allah, kada ka dibi wannan ayi kai kai manzon Allah maganganun da ba su dace ba. Ila har ya zuwa ƙarshen magana. In kulta, in ka ce inna du'aahu mustajabun la yurad, dukkan addu'o'in manzon Allah karɓaɓɓu ne, ba a karɓa a mai da su. Ujiba bi annahu la yasha'u illa ma yasha Allah. Manzo Allah la yasha'u, bai san wani abu ya tabbata illa ma yasha'uhu Allah, sai abin da Allah ke so. Walau tuliya ala anna hadha shay'a masalan, da Allah zai wa manzon Allah iddila'i cewa wannan abun ga misali la yakunu kaza, ba zai zama kaza ba, to wannan abun la yuwaffaqu lid-du'a lahu. Iko manzon Allah ba za a datar da shi bai addu'a kan wannan abu, sallallahu alaihi wasallam. Iz la yashfa'u, domin manzon Allah kira da amincin Allah baya ceto, wala yad'u, baya ainihin yin addu'a, illa bima fihi iznun min Allah, sai in ya samu izini daga Allah. Wa dila'u minhu ala annahu yahsulu ma da abihi, kuma sai Allah ya yi ma manzon Allah kashafi, ya nuna mai ka roƙa sai na Rasulullahi, abin da ka roƙa za mu baka. Sai manzon Allah ya roƙa, sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sirru qaulihi ta'ala, wannan shine sirrin zancen Allah da yake cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne ya isa ya ceto a wurin Allah kuma Allah ya karɓi ceton? Ai sai Allah ya ba da izini. Da Allah ce manzo Allah yayi ceto, yayi mai izinin zai bashi. Kai da ba a yi mu da ba a yi mawa izinin za a ba mu ba, an ce mu yi ceto, shi ko an mai izini. To wannan umuman ne gaba ɗaya. Duk abin da kaga Allah ya yi, manzo Allah ya roƙa, Allah ne ya ce ka roƙa ne alƙawarin zan baka ya Rasulullahi. Kenan kamar Allah ne ya yi iddila'i ga manzon Allah, ya sanar da shi, ya ce duk abin da kake buƙata ka roƙa na yi alƙawarin zan baka, in ka roƙa an baka ya Rasulullahi. Kaga shi manzon Allah an sanar da shi wannan. Da haka wa fi zalika ma'ana qala al-arif, a cikin wannan ma'ana wani masanin Allah yana yaban manzo Allah cewa khassaka bil huda fi kulli amrin falasta tasha'u illa ma yasha'u. Ya Rasulullahi, wa khassaka, Allah ya keɓance ka bil huda da shari'a, fi kulli amrin, duk abin da za ka yi shari'a ce. Falasta tasha'u, ba ka son wani abu illa ma yasha'u, face abin da Allah ke so. In ba manzo Allah ba ke da wannan matsayin? Duk abin da manzon Allah ke so shi Allah ke so, duk abin da Allah ke so shi manzon Allah ke so. In ba manzon Allah ba mai wannan matsayin. Haka wal khawas min ummatihi hazzun min hadha al maqam. Kawas, keɓantattu daga al'umma manzon Allah, zaɓaɓɓu na ɗaiɗaiku, su ma suna da wani abu daga irin wannan muƙamin na manzon Allah. Ma'ana abin da zai zama mu'jiza ga manzon Allah, to zai zama karama ga al'umman manzon Allah, kuma ya haɗu ya koma mu'jizan manzon Allah. Abin da Allah ya yi ma annabawa yana iya ma wanda ba annabawa ba, amma su annabawa sai a ce mu'jiza, Su ko waliyai da bayan Allah salihai sai a ce karama. To su ma ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah, Allah ya keɓance su da wannan darajar, shi ma Allah ya ba su wannan muƙamin. Wali za qala al-arif Abul Hasan Shazili, al-arif masanin Allah Abul Hasan Shazili, jikan manzon Allah ne, waliyi ne, sharifi ne, da kai maganganu da yawa akan shi tsakanin shi da manzon Allah. To shi ma yana cewa idza arada Allahu amran amsaka alisnata awliyaihi an du'a. Idan Allah na nihin ya tabbatar da al'amari, sai ya riƙe halsunan waliyai daga barin addu'a. Me ya sanya? Satran alaihim, dan Allah ya rufa masa asiri, liyalla yad'u fala yustajabu lahum fayaftabu, dan kar ma su yi addu'ai ba a karɓa musu ba, wanda bai san darajar su ya ce ai ga irin ta nan sun yi ba a amsa ba. To sai Allah ya kame halshen su da bakunan su, abun nan ta afkuwa amma ba su addu'a, saboda sutura daga ta Ubangiji Allah. Aulu da ya ce likifirina, ashara bi zalika ila anna fil ayati iktifa'an. Da ya ce lil kafirin, yayi nuni a cikin wannan ayi da kai iktifa'i, dama kamar bayanin da na yi dazu kenan. In ana illa nadhirun, ni mai nadhir ne, mai gargaɗi ne, amma ba ambata wanda yake magargadi ba, sai aka ce amma wa bashirun, kuma aka ce liqaumin yu'minun. Kaga sai aka yi wani ɓangare na bushara ga qaumin yu'minun, nadhirun kuma an hide su. To shi ake malaman balaga ke cewa iktifa'i, a haɗu wannan ɓangaren sai a isu da wannan, dukkan mai hankali zai iya lalubo ma ansa waccan. To shine wannan a qaulu da ya ce liqaumin yu'minun khusu bizalik li'annahum almuntafi'una bizalik, domin an ambaci mu'minai, an keɓance su, an ce masu bishara ta ne masu amfani, domin su ke amfani da wa'azi idan an masu. Eh, duk sanda aka yi wa'azi dama mai imani ke karɓar shi. Eh, wanda bai da imani ko wannan wa'azin bai daɗa mai komi, sai ƙara ɓata. Allah kiyaye. Sannan Allah ke cewa ni
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
To Allah ta'ala sai kuma ya koma mu ga kissa ta asalin halitta, sai Allah ce huwa allazi, wannan dai Allah dai wanda ake neman abota mawa shine allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shi ya halicce ku daga rai ɗaya. Waye? Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ya ce waja'ala minha zawjaha, sai kuma Allah ya halicci matar ita wannan nafsun daga jikin shi, ma'ana jikin Annabi Adamu aka fita Hawwa'u. Wannan hikima ce ta Ubangiji Allah. Ita Hawwa'u, Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu bai da uwa bai da uba, haka Allah halicce shi da hannun shi na kudura. Amma ita Hawwa'u, ita kuma bata zamana cikin mahaifa ba, amma kuma ga babanta Annabi Adamu. Kuma saboda hikima ta Allah, shi ke halittawa kuma shi ke haramtawa, sai kuma ya ce wannan wanda ke matsayin babanta kuma an halitta mashi shi kuma ya aure ta. In Allah ya ce ya halitta kaza, magana ta ƙare. In ya haramta, magana ta ƙare. Dama halacci da haramci na wurin wa? To kuma Allah ta'ala ya ce ma Annabi Adam ya aure ta, ce matar shi ce kuma. To Allah ta'ala sai ce me ya sanya? Saboda shi kaɗai ya rayu cikin aljanna bai jin daɗin rayuwa, rayuwa ta kaɗai ce ba ta da daɗi. Allah ce liyaskuna ilaiha, dan ya nutsu ya zuwa gare ta, ya alifuha, ya saba da ita. To falamma taghashaha, lokacin da Annabi Adamu ya kusance ta, kisa shi Alqur'ani yana koya wa mutane maganganu na kunya. Duk inda wani abu yake na sutura da kunya, zaka ji Alqur'ani yayi kowa ɓoyewa da suturcewa da lullubewa, saboda masu hankali ake magana da su. Ji falan ma ta gashaha, ba a ma ce falan ma jama'a ba, ba a ce falan ma waɗe ba, duk an kauce ma waɗannan lafazin saboda kalmomi ne marasa daɗi, kalmomi ne ga mutum mai mutunci, ga mutum mai daraja, ai ba ma a san suna hitowa bakin shi. To wannan ku sani cewa magana Allah ce wanda ya kowa daraja. Yasa ce falan ma ta gashaha, mai hankali ya gane lokacin da ya kusance ta, hamalar hamlan hafifan, sai ta samu ciki, ciki wanda yake mai sauƙi. Me ya ciki mai sauƙi? Huwa nutfa. Nan haka shi ma da ya fassara shi, shine ruwan halitta.
Ya shiga cikin jikinta ya zauna, ba wani nauyi, shikenan. Famarar bi, sai ta kai tana kai tana kawowa da wannan ciki. Ai zahabat, ta tafi inda take so, waja'at, ta dawo. Me ya sanya? Li khiffatihi, saboda saukin cikin, ba nauyi. Amma falamma asqalat, lokacin da ta nauyaya, ai bi kibril waladi, da girman cikin dan, fi badana, a cikin cikinta. To ba taɓa haihuwa ba, ba taɓa sanin yadda ma ake haihuwa ba. Wa ashfaqa, da ita Hawwa'u da Annabi Adamu sai suka ji tsoro an yakuna bahima. Shin wannan cikin menene cikin cikinta? Shin dan adam ne ko dabba ce? Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ta ina zai hito? Tunani suke, ta ina zai hito? Ja'a wallaha rabbahum, sai suka roki Allah ubangijinsu, suka ce ma Allah, la in ataitana salihan, Allah in ka ba mu ɗa na ƙwarai. Menene ma'anar salihan ɗin nan? Ba wai na ƙwarai ba, a'a, mutum sawiyan, yaro cikakke mai cika halitta, komi irin halitta ɗan adam yana da ita, shine ma'anar salihan nan. Sai suka ce ma Allah, lanakunanna minash shakirin, za mu zamo cikin masu godiya gare ka Allah, za mu biyayya gare ka. Qauluhu da ya ce huwa allazi khalaqakum, al-khitabu li ahli Makkata al-mu'aridin al-mu'anidin. Wannan magana ga mutanen Makka ake da ita, masu mu'arala, duk in Qur'ani ya gaba sai su yamma, kuma al-mu'anidin kangararru, duk abin da Allah ya ce ba su yadda ba. Qaulu da Allah ce min nafsin wahidatin, ai la'annahu al-maliku al-mutasarrif, domin shi Allah shine maliku, wanda ya mallaki komi kuma shi ke tasarrufi. To shi Allah shi ya tasarrufi, ya halicci Annabi Adam, kuma tasarrufin Allah ne hiddu Hawwa'u daga cikin Annabi Adam. Dama ya faɗi mutum yayi wannan taqu rabbukum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Nan kuma sai Allah ce wa ja'ala minha zawjaha, dan ka san tafannun irin na Alqur'ani. Yasa shi nan malam mufassir da ya ce wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, sai ɗauko ja'ala sai mai da ta khalaqa, domin diba da shin suratul Nisa, wa khalaqa minha zawjaha, kaga ma'anan nan ja'ala ma'anar khalaqa ce. To shine wannan. Wa hadha azamu dalilin ala infiradihi bil wahdaniyya. Wannan shine mahi girman dalili kan cewa Allah ya kadaita da wahdaniyya, shi kadai yake. Amma Allah ya halicci Annabi Adamu, sai ga rayuwar Annabi Adamu ba ta yi shi da saboda mi bai ɗauki siffa ahadiyya ba. Shi ba wahidu ba ne ba, ba ahadu ba ne ba, bai da siffa ta shi faradu ne, yana ɗauka wannan siffa ya rayu shi kadai, bai buƙatar komai. A'a, yasa Allah sai halitta mashi Hawa dan wannan siffa ta koro ga Annabi Adam. Qaulu da ya ce ai Adam wa huwa makhluqun min al-ma'i wa tin wal ma', wa huwa makhluqun min al-ma'i wa tin. Shi Annabi Adam an halicce shi daga ruwa da yambu. Wal ma'u wa dinu mawjudani min adami. Kaga shi ruwan Allah ya samar da shi daga babu sai koma akwai. Yambun Allah ya halicce shi daga babu ya koma akai. Fa'ala al'amru, al'amari sai koma ila anna Adama wa auladahu, Annabi Adamu da ɗiyan Annabi Adamu, mawjuduna min adamin, samamu ne daga babu. Yasa manzo Allah ce kullukum min adamin, min Adama afwan, wa Adamu min turabin. A gani, kullukum min turabin shine hukuncin kawai ga malaman mantiki. Dukkan mu daga Adamu muke, shi ko Annabi Adamu daga turbuwa. To ashe kullukum min turabin, ita kuma dama turbuwai daga babu take. Kaga kenan dukkan mu daga babu muke, Allah ya so yayi mu. Aulu da ya ce waje alamina zawjaha, ai min abdul'il aisar, sai Allah halicci ita Hawwa'u daga awaza Annabi Adamu ta hagu. Fa nabadal minhu kama tambutu nakla minan nawati, sai ita wannan ainihin awazai ainihin ta tohu, sai ainihin wani ainihin nama ya ida nashewa a wurin ya tohu, kamar yadda ka san ainihin dabino yake hitowa daga ƙwayar dabino, annawatu ƙwayar dabino. Yan an shifka wannan ƙwaye sai ta fashe. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. To wannan ƙwayar dabino in ta fashe, me zaka ga ya hito? Tsiro. To haka Allah ta'ala ya tsira wannan ainihin halitta ta awaza ta Annabi Adam ya zuwa Hawwa'u. Kaulu ya ce Hawwa Taqaddama annaha sumiyat Hawa, an ce mata Hawa li'annaha khuliqat min hayyin wa huwa Adam. An halicce ta ne daga wani abu mai rai, shine Annabi Adam. Qawlu ya ce li yaskuna ilaha, hadha huwa hikmatu kauni Hawa'a min Adam. Wannan shine hikimar kasancewa an Hawa'u daga cikin Annabi Adam akai. Domin da ba jikin Annabi Adam aka hidda ta ba, ba ladda Annabi Adam zai zamna tare da ita. Ha? To yanzu ka lura, mu ba mutane ba ne ba, ai da kwai dabbobi. To a aje mutum a sauki akuya a aje su wuri ɗaya, sai ta rayuwa wuri ɗaya, ka iske sun kwanta wuri ɗaya, wannan na can, wannan na can, saboda ni ba jiki ɗaya ba ne ba. Shi ko Annabi Adamu jinsi ɗaya ne, saboda jikin shi ne zai nutse zuwa matar shi. To shi sa wannan hikima ce ta Ubangiji Allah. Yasa kaga duk inda ɗan adam yake to bai rayuwa sai ɗan adam abokin zama. To shine wannan. A fi kauniha minhu, kaunuha yaskunu ilaiha, kasancewa zai natsu zuwa gare ta, wa ya'rifuha, ya saba da ita. Me ya sanya? La'annaha juz'un minhu, domin yankin jikin shi ce, yankin jikin shi ce. Qaulu da ya ce ya'rifuha, adafu tafsirin, wannan adafi ne tafsiri da yaskunu ilaiha, sai aka ce wa ya'lafuha. To adafi ne tafsiri, ma'ana ya'lafuha ta fassara yaskunu ilaiha, duk ma'ana ɗaya ne. Qaulu ya ce falan ma tagashaha, a tagashi nan kinayatun anil jima'i, kinaya ce daga saduwa. Wa ubira bihi, an yi ta'abiri da wannan ta'aliman li ibadihi la adaba, dan Allah ya koya ma bayi ladabin magana. Da kwai ladabin magana wanda mutum ya riƙa maganganu masu daɗi, masu tsarki. Ga mutum yana yin maganganu yadda ya ga dama, duk magana ta toye hide ta, bai samu tarbiyya ba. Bai samu tarbiyya wurin malamai na Allah ya karatu ba. Ya je can dai ya kwaso karatun shi wurin wasu malamai, amma ba wurin malaman Allah ya kwaso karatu. Allah shi kyauta. Kaule ce huwa nudfatu in qulta, in kai mai karatu kace to innal jannata la hamla fiha wala wuladata, ita aljanna ba magana ɗaukar ciki, ba magana haihuwa. Ujiba, aka ce an ba da ansa bi anna zalika ba'dahu budihima ila al-ard, an yi wannan ne bayan sa baka sai zuwa doron ƙasa. Wa amma jama'atul laha fil jannati, ainihin wa amma jima'uhu laha fil janna fa yu'abbaru fatun wala hamla minha wala wilada. Amma kusantar da Annabi Adam yayi ma Hawwa'u a cikin aljanna, za a yi ta'abirin ta babu nudufa kuma babu magana haihuwa a cikin ta. Qaulu ya ce famarrat, ai sai ta kai ta kawo, ai taraddada bi zalikal haml, ta je ta dawo da wannan cikin, la adamul mushaqqati al hasilati minhu, saboda rashin wahala da ta tabbata ga wannan cikin bai nauyi ba. Qaulu ya ce falamma asqalat, lokacin da ta yi nauyi, ai sarat za ta siqalim, ta zama ma'abuciyar nauyi, wa dikilat wa adkhalat fi siqal, ta zama cikin nauyi ka asbaha. To malam nan sai ɗauko ainihin ƙiyasi irin na luga, ƙiyasi na luga ne da ya ce falamma asqalat, ka ɗauki kalma asqalat, to ta yi kama da asbaha, domin asiqlu nauyi, asubuhu asbahi. In ka ce asbaha, to mutum ya shiga lokacin asbaha. In ka ce asqala, ta shiga lokacin nauyi. Sai mu ƙarana da wannan kalmar ta asqala da ya kawo asbaha, ya kawo don a ƙara gane ma'anar lugai. Ai idza dakhala fi sabah, idan mutum ya shiga a cikin lokacin asubahi. Qaulu da ya ce wa ashfaqa, ai khafa, da Annabi Adamu da Hawwa'u suka ji tsoro. Warada labarin hadisi ya zo annahu lamma ja'aha Iblisu, lokacin da Iblisu ya zo mata, qala laha, sai dai zo ma Hawwa'u amma bai sai zo ma Annabi Adamu. Sai dai zo ran Hawwa'u amma bai zo ran Annabi Adamu. Ai ko da aka ce itaciya, ai ba Iblis ya ce ci itaciya ba, a Hawwa'u, shawara Hawwa'u ce, ita Iblis ke zugowa, ita kuma ta zo wurin Annabi Adamu sai a ci. Yawwa. Qala laha, ya ce mata ma haza allazi fi badaniki, menene wannan abin da ke cikin cikinki? Fa qala, tace la adari, ce ban sani ba. Fa qala laha, sai ce yahtamilu an yakuna kalban aw himaran aw ghayra zalik, tana yawa kare ne, tana yawa jaki ne, tana yawa gairu zalika, wani wannan ne. Wa yahtamilu an yakhruja min ainiki, kuma in zai hito fa, amma tana iya hitowa ta ko idanki, aw famiki, ko hito ta bakinki, aw tashiqqu badanuki li ikhraji, aw tashaqqu badanuki li ikhrajihi, ko kuma a keta cikinki dan a hidda wannan abin. Fa hawa fa hadi hadha kullihi, duka wannan gaba da sai ba Hawa'u tsoro da wannan. Fa arada amr ala Adam, sai ce ma Annabi Adamu, to ni kaji mun yi aran gama da wani mutum, kaji abin da ya gaya mani.
Fada'awa rabbahuma, sai ainihin suka roƙi ubangijinsu ila akhir du'a, har zuwa ƙarshen addu'a al-mazkura da aka ambata. Qawlu da kace la in nan allamu muwadda'atun lil qasmi mahzuf, ita wannan lam dan an shimfiɗa ta ne saboda rantsuwa, ita kuma rantsuwa an shahita ta qadiruhu wallahi, kama Annabi Adamu da Hawwa'u sun ce la in ataitana salihan, wallahi, kamar rantsuwa suka yi ma Allah, in ka ba mu yaro lafiyayye to za mu yi maka za mu yi maka za. Kaule ce wanda za kaddarahu, dalilin wannan ya kaddara wannan isharatan dan nuni ila anna salihan sifatan limawsufin mahzuf, sifa ce ga abin sufantawa kuma abin shahewa, mafa'ulun sanin shine mafa'uli na biyu na la'in ataitana, la'annahu bi ma'ana a'ataitana, domin ataitana ɗin nan ya da ma'ana a'ada. Shi ko a kalmar larabci ko a luga ko a abin da ta'abirin abin da kiyasi na malaman luga, ba ma kamar malaman Arabiya, ita kalmar a'ada tana ɗaukar mafa'uli biyu. Eh, in ka ce a'ada, ka kama ce a'adaitu zaidan, na ba zaidu fauban tuha, in ka kawo mata mafa'uli ɗaya ma'anarta ba ta cika. A'adaitu zaidan khubzan. To shi yasa nan sai ce la in ataitana. To nan sai kalmar ataitana ita zo da ma'anar la in a'adaitana. Waladan shine mafa'uli na farko, salihan shine mafa'uli na biyu. To shine wannan. Eh, na'am, sai Allah yake cewa me? Qauluhu da yake cewa lanakunanna minash shakirin, ay nazidu fi shukri la'anna shukra yazidu wa ya'zumu bi ziyadati ni'am. Domin Allah yake cewa za mu ƙara gode maka Allah da la'anna lishakiri, domin ainihin la'anna shukra, domin ita godiya tazidu tana daɗuwa, kuma wa ya'zumu bi ziyadati an-ni'am, kuma ni'imomi na girmama idan mutum ya ƙara godiya. La in shakartum la azidannakum lanakunanna minash shakirin, za mu zamo cikin masu godiya. Sai Allah yake cewa ne
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما فتعالى الله عما يشركون.
Na'am. A to wannan bayan mun ji Annabi Adamu ko? To haka Allah ta'ala ya ba Annabi Adamu wannan ɗa, kuma ɗan ya zo lafiyayye. To kuma sai wata aya ta zo wanzu, wannan aya idan ka alakanta ta da ayar da ta gabata, to za ka jefa kanka cikin rikici da tunani. A saurari ayar sosai. Falamma atihuma salihan, lokacin da Allah ta'ala ya ba su bi tasmiyat, falamma atihuma, lokacin da Allah ya ba su waladan salihan, ɗa na ƙwarai, ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya ma Allah abokin tarayya. To me shirka? Ai tara wani da Allah ko? To Annabi Adamu kawu ai masumi ne, baya shirka. Wannan ai an gama magana Annabi Adamu, sai aka dawo magana ɗabi'ar ɗan adam. Lokacin da Allah ta'ala ya baka ɗa, kana ta roƙo ba ni ɗa, ba ni ɗa, ba ni ɗa, ba ni ɗa. To Allah ya baka ɗa, da baka ɗan sai kuma ka sanya ma Allah abokin tarayya, sai ka ce kai ai ka gode ma Lata, ka roƙe ta ta baka ɗa, ka gode ma Uzza ta baka ɗa, ka gode ma kaza ta baka ɗa. To shine wannan bi tasmiyatihi Abdul Haris, sai suka sanya ma yaron suna Abdul Haris. Wala yanbaghi an yakuna abdan illa lillah, bai kamata a samu wani bawa sai dai a ce bawan Allah. Walaysa bi ishrakin fil ubudiyyati li ismati adam. Kaga nan malam ya kwakwahe ya tattare wannan shi abin da shi ainihin shi Imamu Suyuti ya faɗa nan, ya ce wannan ainihin ja'ala lahu shuraka in an ɗauka ga Annabi Adamu ne, to wannan ba shirka bace ba wanda aka sani, saboda Annabi Adamu masumi ne. Wannan kenan. Warawa to abin da ake so kai fassara ma ba kai tawili ba. Dan ka tsaya tawili aka wahala, wani sai ce ban yadda ba. Amma in ka janye abin ga ba ga Annabi Adamu ba, to an san wannan ɗabi'a wace ce dan adam. Aga aure ne sauƙi kawai shikenan. Yasa shi nan sai malai ɗauki ta wannan aya ga Annabi Adamu ne, amma shirkar da aka ce sai an masa tawili. In ko ka ɗauka ma ba ga shi ba ne ba, to ba sai kama yana ƙoƙarin tawili ba. Warawa Samratu annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Samra ya rawaito daga manzon Allah ya ce, manzo Allah ce kala ce lamma walada Hawwa'u, lokacin da Hawwa'u ta haihu, dafa biha Iblisu, Iblisu ya kewaya gare ta, wa kana la ya'ishu laha waladun, Ɗanta baya rayuwa. Fa qala samihi Abdul Haris, yace sa mai sunan Abdul Haris in ji dan, fa innahu ya'ishu, zai rayu. Fasan marhu, sai ta sa mai Abdul Haris, fa asha, sai gashi ya rayu. Fa kana zalika min wahayi shaytani, wannan wahayin shaytan ne kenan, wa amrihi, da kuma horon shaytan ne. Rawahul Hakim, Hakimu ya rawaito wannan hadisi. Wa qala sahihun, yace ingantacce ne. Wa Turmizi, Imamu Turmizi ya rawaito shi. Wa qala, yace hasanun garibun, wannan ainihin hadisi ne hasanun kuma garibun, amma bakon hadisi ne. To sai Allah ta'ala ya ce fata'ala Allah, Allah ya ɗaukaka amma yushrikun, ga abin da mutanen Makka ke shirka da shi akan Allah, ai ahlu Makkata bihi min al-asnam. Wal jumlatu, to wannan jumlai musabbabatun, ita abin sababtawa ce na adafi ne ala khalaqakum wa ma bainahuma i'tiralun, abin da ke tsakanin su itirali ne. Wancan da Allah ya ce wancan karatun da muka kawo mai hutu, to wannan ainihin fata'ala Allahu amma yushrikun ɗin nan tana koma ga wancan karatun da muka yi na wancan kamun mai hutu, bai da alaka da maganan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Domin ai ka ganin jumla sai ta fata'ala Allahu amma yushrikuna, kaga ba maganan Annabi Adamu da Hawwa ake ba. Inda Annabi Adamu da Hawwa ake yi magana, to lamirin zai mudabaka, sai ya koma mi tasniya, to he lamirin ya koma na jam'i. Na'am, qauluhu da yace mi a qaulu da yace shuraka jam'u sharikin, wal muradu bil jam'i al mufrad bi dalil al qira'ati thaniya. Lokaci yayi, to alhamdulillah.